Fi kowa girman mulki, shi kaɗai ne ba shi da tamka. Assalamu alaika siraɗil mustaqimi ainul guri.
Ya fi kowa girman mulki, shi kaɗai ne ba shi da tamka. Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Mai cikakken iko sarki wanda ba shi da tamkar mulki.
Da ba shi da tamkar mulki,
Taimaka mun ƙara mun nutsuwa na saitu na bar mamaki.
na sai na bar mamaki.
In nufi ɗaya mai siffar sunan da ya zama shine tsarki.
Shi ne tsarki.
Kwalliyar zatin al'arshin Rabbu shine ya zama sirri.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Tun da ni ma annabi zan ce Rabbu kai agaji a gare ni.
Rabu kai agaji a gare ni,
In fahimci sufar zatiyar zahiri har ma baɗini.
zahiri har ma baɗini.
In abun ya kai ni ga mizani a ƙara mun imani.
A ƙara mun imani,
Don nazarce ma'aunin mizanin cikin dukkanin sirri.
lalle haka ne nazarce dukkan sirri. Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Don sufarsa da zatinsa Allah ka ƙara ninka salati.
Ka ƙara ninka salati,
Mai wakiltar dukkanin halara ta sai ta nufi da bukati.
ta sai tunufi da bukati,
Ta yi ta yi hidima na salati wanda kunne bai jin sautin.
wanda kunne bai jin sautin.
Idanuwa kai kaf ruhi bai iya ɗauka don sirri. A ƙara samun masu mukamin zamanin farko da na ƙarshe.
Zamanin farko da na ƙarshe,
Alihi da sahabu da duk auliya masu ƙurewar ƙarshe.
masu ƙurewar ƙarshe,
Kamar su Shaku Ahmad Tijjani Kudubul Makatun ba a kushe.
dubul makatun ba a kushe.
Da Barhaman yasga wasul a'azam mabuɗin dukkan sirri.
Ya fi kowa girman mulki, shi kaɗai ne ba shi da tamka. Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Mai gida ajiyar Allah kai ne madubi na alƙibla.
Madubi na alƙibla,
Kai ka saita mun nutsuwa ne san farillan dukkan sallah.
farillan dukkan sallah,
Shehu Abubakar Maulaya komai yau ba wata illa.
komai yau ba wata illa.
Na sallama maka kai ne ƙofa ta mabuɗin dukkan kairi.
Lallai hakika ka zama sirri,
Ina kira ka ka amsa mun na iso ina ta faɗin labbaika.
ina ta faɗin labbaika,
Ka fi kowa girman mulki martabar ka daban ce taka.
tabarka daban ce taka,
Ka kure ka kai matakin da ma halittu ba su saninka.
halittu ba mu saninka.
Azimul kulli sayyidul mi'raj zulmi qidari.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Ya gure mai yin nazari a sama fahimtar mai neman sa.
Fahimtar mai neman sa,
Shi matakin farko ne har ma da ƙarshe shi ne amsa.
ƙarshe shine amsa,
Babu imani a cikin ruhin da babu dashen ƙaunarsa.
babu dashen ƙaunarsa.
Ya wuce hankali balle a fahimci shi ne ainihin sirri.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Babu kowa in ba annabi ba a farko har ma a ƙarshe.
A farko har ma a ƙarshe,
Ya wuce kowa komai shi ne sanin da ilahu ya kunshe.
sanin da ilahu ya kunshe,
Ya fi kowa girman iko shi sufar zati ne ya nashe.
zati ne ya nashe.
Hankali bai gane ya yake a fahimta koko nazari.
Ya fi kowa girman mulki, shi kaɗai ne ba shi da tamka. Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Mai sufofin sunayen Allah a fili har ma gaibi.
Fili har ma a gaibi,
Ya fi ƙarfin masu bayanin ilimi a fahimtar babi.
ilimi a fahimtar babi,
Ilimin farko da na ƙarshe annabi ne tun ba ma gaibi.
tun ba ma gaibi.
Sani ne mai yayewa ne cikin wani babin sirri.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul
Ya fi kowa mulkin girma isarsa ne maƙurar lissafi.
Maƙurar lissafi.
Zamuna sun zo da sanin zai zo a farkon ƙarnin shafi.
Farkon ƙarnin shafi.
Sai ya zo yau wanzu a farko har da ma farko ba haufi.
Farko ba ma haufi.
In sani ke sa a fahimta to ma'aiki shi ne sirri.
Lalle haƙon haƙiƙa shi ne
Ya wuce kowa komai shi ne mafi girma da mukami.
mafi girma da muƙami.
Mulkinsa shi ne daidai ya zama tanadin wani ƙarnin komi.
Tanadin wani ƙarnin komi.
Shi ne cikakken komai ya tare cikin sa Zulkarni.
Sazul karimi.
Mai abun mamaki annabi sahibu sirril miƙidari.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul
Ambaton sai ibada ne inuwarsa ce rahama mannani.
Rahama mannani.
Ya fi Isa ya fi Musa har Suleiman mai zamani.
Suleiman mai zamani.
Martabansa daban ce ikonsa yana shaida dukkan ƙarni.
Yana dukkan ƙarni.
Shi ne wakilin Allah ne a cikin halittu zulmi ƙidari.
Kowa girman mulki shi kadai ne ba shi da tamka. Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Ya ɗayanta zaɓaɓɓe ne rabu yan mai wannan kalma.
Kuyan mai wannan kalma.
Ya zo mana masoyi mai cike ƙasa har ma sama.
Cike kasa har ma sama.
Ya wadata da komai ya wanzu cikin alam komai ma.
Alan komai.
Rahama ne imtar komai annabi ne ya zo mana dukkan kairi. Tun akwai yannashe sufarsa da zatiyar ruhinsa a gaibi.
Zatiyar ruhinsa a gaibi.
Sai ilahu ya bayyana sufofi da sunansa mu yi dubi.
Hakika sai mai dubi.
In ka fahimta ka zama sufi mai matakin amsar gaibi.
Matakin amsar gaibi.
In ko kana shakka haka lalle to ka shaida ba alkhairi.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Ya ka gane bayanin nawa mai fahimtar ka ta baka.
Fahimtar ka ta
Ka ga musu ne koko kuma ya ka fahimci al'amarin a tuninka.
fahimci al'amarin.
Girman fa girma ne matsayin sama aiki ya wuce shakka.
Hakika ya wuce shakka.
Kai dai ka gane ina ne alƙiblar ka wannan shi ne kairi. Dole in daga tutar baiti in daɗo nazari da fahimta.
Daɗo nazari da fahimta.
In fahimta abin da nake yi kan bayanin sirrin bauta.
Bayanin sirrin bauta.
Shi nake wa kirari har da zujin kalaman ni waƙata.
Kalaman ni waƙata.
Don ƙwarai ya canta hakan mafiye da haka ya zama ni jari.
Kowa girman mulki shi kadai ne ba shi da tamka. Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Na wadata da annabi na aitun tsawon zamanin ƙarni.
Tsawon zamanin ƙarni.
Shi yasa na ji in mai baiti don kuwa ni ya burge ni.
Hakika ya burge ni.
Na faɗa na ƙara zanna na ta wannan bayani.
Wannan bayani.
Annabi shi ne laƙabi na baitukansa su zan mini jari. Ya tajallin sufofin Allah mabuɗin Alƙur'ani.
Mabuɗin Alƙur'ani.
Mai kamalar sunayen Allah a zahiri har ma baɗini.
Ya zahiri har ma baɗini.
Shi kaɗai ne manzon Allah wanda sunansa ba mu ne.
Hakika ba wani muni.
Shi kaɗai ne masoyin Allah mai cike dukkanin sirri.
Assalamu alaika siratal mustaqim ya ainul guri.
Naziru ne kundin begen ka kai muni alfarmarka.
Muni alfarmar
Kai mun luɗufinka a cikin ruhi da ƙalfi na ji sonka.
ƙara nufi a cikin
Kai ne gwanin Na ba waƙi ƙarfin suwar raina ba shakka. Ka yi mun amincin dacewar ka cikin sufar sunanka na sirri.